Mai tambaya na shida ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan Allah ya ƙarawa malam lafiya. Menene fassarar mafarkin mutum ya ga an kore shi daga wani gari?"
Shehu Gani Annabi ya fassara mafarkin mutum ya ga an kore shi daga wani gari ko wata nahiya ko wani gida zuwa wani gida, a taƙaice dai kora a taƙaice. Ana kiranta ɗardu ko nafau min al-ard. Mutum a kore shi daga gari. A cikin littafin saka irin mujalladi na farko, shafi na 333, babu nuni, babu da yake magana a kan harfin nuni, yake cewa duk wanda ya ga an kore shi daga garin da yake ya koma wani gari, to lallai mai wa kila kurkuku zai tafi. Duk wanda ya ga an kore shi daga cikin garin da yake ya koma wani gari, lallai haƙiƙa mai yiwuwa a yanke mai hannu za a yi, kila sata zai yi. Wasu suka ce a kawai sata zai yi a yanke mai hannu, ba zama kurkuku zai ba. Allahu alam, Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.